Bismillahirrahmanirrahim. Damata, babi na 15. Cikin biyu ɗaya aka zo nema. Ko kai aka zo nema ko dama ita ɗin suka yi hari don su zubar da cikin da suka ga duk duniya ƙungiya sun nuna so ga cikin, ko don wannan alƙawarin da suka ɗauka za a ba wa ɗanka na fari za su nemi ganin bayan cikin, don ba wanda aka taɓa yi wa wannan murnar a ciki. Ni na ga baƙin ciki ƙiri-ƙiri a fuskan wasu, kuma wallahi sai mun yi bincike tun ba wannan Okash ɗin ba, shege maƙiyin musulunci. Nabil ya ce, "Ya isa, ba ruwanka, a me za ka zargi 'yan ƙungiyarmu duk halaccin da suka nuna min? Ni dai kawai na je sallah na dawo na ganta cikin wannan halin." Dokta ya ce, "Kai ai baka san mai son ka ba, nan da minti 30 za ta farka, zan duba cikin, idan babu wallahi zan tsananta bincike, kuma ka san halina sai na gano, don ta kan security ɗinku za mu fara." Nabil cikin fusata ya ce, "Ina ruwanka da wani binciken cikin kuma da kake cewa sai ka duba, na ga dai Hadim ba patient ɗinka ba ce ba, ko za ka nuna wa dokta aikinsa ne, wannan ai shishshigi ne." Muktar ya ce, "Ai Hadim kowane asibitin aka kai ta ni ne doktan ta balle namu. Me yasa ba ka son na duba cikin matarka, ko dai da gaske kana min zargin maitan ne?" Nabil tsaki ya yi ya ce, "Wa ya sani wannan nacin naka." Dokta fita ya tashi ya yi yana cewa, "Za ka ga maita, wawa kawai." Nabil fuskar Hadim ya zuba wa ido wanda yake naɗe da bandeji, jikin shi ya yi sanyi, yanzu da ta kashe kanta da duk duniya ya iba. Hannunta ya ga ya fara motsawa, ya yi saurin riƙe hannun yana kiran, "My one, kin tashi?" Juyowa ta yi ta kalle shi ta ce, "Ba ni ruwa." Da sauri ya buɗe firij ya ɗauko robar ruwa da kwaf ya tsiyaya don ya ɗan tada kanta ya bata. Cikin dasasshen muryarta ta ce, "Nabil, don me na rayu, don me ban mutu ba, tunda zan farka na tuno da wannan kayan baƙin cikin? Nabil, kai ne ka iya bacci da wata mace a ɗaki ɗaya har wayewar gari? Kuma ka canja security bayan na gaya maka duk jimawanka da bugun numfashina yake tafiya?" Nabil ya ce, "Ki bari ki samu lafiya, ni yanzu lafiyar naki shi na fi buƙata. Dokta ya ce zuciyarki yana cikin hatsari, duk ke kika jawo mana zaman nan, ga shi kin jawo wa kanki ciwo." Hadim ta ce, "Za ka ce man ni na kawo bayan kana neman fasa min zuciya." Shi ma cikin ɓacin rai ya ce, "Na ce ki bar maganar nan sai mun je gida idan ba tozarta ni kike so ki ba a duniya. Kuma tun farko sai da na ce miki ba na son wannan abin, amma kika nace aka yi, yanzu ga shi yarinyar ta samu ciki. Idan ba ki yi haƙuri mun lallaɓa ta mun rabu lafiya ba, za ki janyo min abin faɗa a duniya. Kuma ke ma za ki kunyata a gun ƙawayenki, kuma abin da kike gudu dole ya faru, wato kishiya." Hadim ta yarda da maganganun Nabil, gaskiya ne, in har duniya ta san ta ajiye wata don ta haihu ta bata, babban abin tozarci ne. Yanda ta ga duniya ta yi murna da cikinta, idan asirinsu ya tonu haka za a yi alawadai da su. Da ta tuno hukunci da gorin da Inna Zainabu za ta zartar a kanta, abin ya sake ba ta tsoro don wataƙil ta sa a sake ta ma. Hannun Nabil ta jawo ta riƙe gam ta ce, "Don Allah gaya min me ya zaunar da kai a ɗakinta?" Shiru ya yi can ya ce, "Kin san a gabanki kafin na shiga na sha maganina ko?" Hadim jijjiga kai ta yi da ta tuno eh, idan ya sha maganinsa wanda yake sa shi mugun bacci, yana amfani ne da shi duk randa ya buga wasa. Kuma 'yan bal da 'yan wrestling dole sai suna ɗan taɓa shaye-shayen, duk da Nabil.
Wanda zai sa shi bacci kawai yake sha ba wanda zai bugu ba, ya samu ya warware gajiya. Dama ba zai sha ba kamar za ta hana shi, tunda ranar ba wani wasa suka yi ba ashe rabon za a yi haka ne. In haka ne ko bacci ya yi, don duk sanda ya sha idan minti 40 ya cika zai yi bacci na awanni 9 cif. Wani dogon ajiyan zuciya ta sauke, ta ce, "Wallahi my star na shiga fargaba da duk ranar da ka so wata a ranar ajalina zai cika." Nabil da ya yi murmushin cimma nasara don dama ba wani magani da ya sha, asali ma kwalbar empty ne, ya yi haka ne don ya huta da Fandau, amma bai san Hadim za ta jigata haka ba. Ya ce, "Wallahi my one ni ma ban san meye dalilina na shan sa ba, ashe wannan ƙaddaran ne Allah ya rufe asiri da baki tona mana asiri ba da na shiga wani hali, ai wanda zai sa maƙiyana su min dariya, masoyana su ji haushina. Ni fargabana ma wallahi wannan ɗan iskan ya ce wai dole sai an miki scanning an duba lafiyan abin da yake cikinki. Don Allah kar ki yadda." Hadim ta ce, "Ba zan bari ba." Da ƙyar Dokta ya rabu da maganan ganin cikin. Nabil bai bar asibitin ba sai washegari don shi yake zaman jinyan. Zai je gida da zummar ɗauko musu kayan da abin da za su buƙata. Har ya gama abin da yake yi zai fita, ya ɗaga kansa ya kalli part ɗin Fandau, sai da ya juya kamar zai fita ya ji ba zai iya jurewa ba ya ajiye trolley hannunsa ya fara takawa a hankali har ya haye. Da zai shiga sai da ya yi addu'a Allah ya sa kar ya ji sha'awanta ya kuma janyo wa kansa wani abin bayan bai gama da wannan ba ma. Fandau da ta ci gayenta cikin ƙananun kayan da Nabil ya siyo mata. Tana zaune a gaban mirror tana ta faman jan gashinta wai ko zai kamu waje ɗaya, amma ta kasa. Tsaki ta ja ta sa hannunta biyu cikin tsakiyar gashin ta fara baza shi cikin jin haushi tana cewa, "Kar ka kamu mana." Bata ji buɗe ƙofa ba kawai sai ganin mutum ta yi ya zuba mata ido ta cikin mirror fuskansa ba yabo ba fallasa. Ta yi saurin janye nata idon ta sunkuyar da kai a hankali ya tako gabanta ya sa hannu ya ɗauki brush ɗin da yake kan mirror ya sake zagayawa bayanta ya ɗaga kanta a hankali ya sa brush ɗin ya fara taje kan. Ya ɗaga kan nata ya riƙe dole sai suna fuskantar juna don saita ta ya yi da face ɗinsa. Sai da ya gama kwantar da gashin ya ajiye brush ɗin ya sa hannunsa ya fara shafan gashin da hannunsa ya sunkuya ya ɗaura kansa daidai kafaɗunta ya kai bakinsa daidai kunnenta a hankali ya ce, "Ya yi kyau." Sunkuyar da kanta ta yi ya sake cewa, "Ke kam ba kya magana? Ba don ranar nan na fara ganinki na ji surutunki ba, da sai na ce ko dai kurma ce." Ɗaga idonta ta yi ta kalle shi, shi ma ita yake kallo ido ta lumshe. Kallon da ya mata ya gama kashe mata jiki don dama tana cikin buƙata. Shi ma yanda ta lumshe idon sai gashin jikinsa ya tashi. Bakinsa ya kai kan idonta ya yi kissing ɗin dukkan idon. Ya sake cewa, "Ya baki sa turare ba, ko ya ƙare?" Girgiza masa kai ta yi alamar a'a. Ya ce, "Me ya hana ki ki sa shi? Ɗauko ki sa kin ji?" Miƙewa ta yi ta je wajen wardrobe ta ɗauko turaren a inda take ɓoyewa don kar Hadim ta gani. Ƙamshin ko ta ji ba za ta gane ba don irin wanda take amfani da shi ne, ƙamshinsa ya riga ya dusashe a hancinta. Ta juyo da zummar za ta shafa ta ga ashe yana nan biyo ta ya yi. Ya sa hannu ya karɓi turaren ya shiga fesa mata ya sa hannunsa cikin rigarta daidai ƙirjinta ya dinga fesawa duk inda turaren ya taɓa sai ya sa hannunsa ya shafa. Da ya gama fesawa ya cusa fuskarsa tsakiyar ƙirjinta yana goga fuskan nasa. Ya tsuguna daidai cikinta yana cewa, "Duk kin sa ni aiki.
Daga zuwana na kasa gaisawa da baby na. Ya yi magana yana shafa cikin nata cikin salonsa ya zura harshensa cikin cibiyarta ya fara mata wani irin wasa da harshensa a cikin cibiyarta. Duk dauriyar Fandau da nuna ita ba abin da yake damunta kuma abin bai dame ta ba, yau kasawa ta yi, bata san sanda ta yi wani ƙaran daɗi ba ta faɗa jikinsa. Shi ko kiɗimewa ya yi, ya ɗauka ko wani abin ne. Zama ya yi ya janyo ta jikinsa yana tambayanta, "Me ya faru? Ya aka yi? Ina ne yake miki ciwo?" Kunya ne ya hana ta buɗe idonta ya ce, "Ki yi magana mana." Cikin kunya da tsoro ta ce, "Ba kai ba ne ba ka min cakulkuli da harshenka a cibiyata?" Basarwa ya yi ya ce, "Oh, baby na na gaida." Ɗaukanta ya yi cak ya yi kan gado da ita, a bakin gadon ya zauna ya kamo hannunta yana shafawa, sai da ya yi wasanni sosai da ita ya ga zai galabaita ya miƙe ya ce, "Ki yi bacci, ana son mace mai ciki ta yi yawan bacci." Fandau sai lumshe ido take don ya kwaɗaitar da ita sosai amma ga shi yana shirin tafiya ya bar ta da gwanjaɓo. Har ya juya ba ta san lokacin da ta miƙa hannunta ta kamo nasa ba. Cak ya tsaya cikin mamaki ya juyo yana kallonta tana wani lumshe ido da matse ƙafafu. Ya gane yanayinta tsaf. Tsugunnawa ya yi yana kallonta cikin idonta har yanzu ba ta saki hannun nasa ba. Ɗaya hannun ya sa yana shafa gashin kanta da ya ɗan baje. Shi kansa yana mararin hakan amma ya san idan ya biye wa hakan akwai matsala, Hadim tana asibiti. A fili ya ce, "Dama kina son abin da nake miki? Don munafurci ba ki taɓa nunawa ba." Da sauri ta saki hannunsa ta juya ta yi rubda ciki ta ɓoye fuskanta tana ɗan cuccusa kanta tana ɗan girgiza alama a'a. Ganin yadda hips ɗinta yake girgiza don jujjuya kai da take wai alamun ita ta ji kunya. Ai bai san sanda ya bi lafiyan gadon ba shi ma. Nabil ya ce, "Tom, tunda ke ma kina so, yanzu komai ya zo da sauƙi, ni ma na huta. Daga yau ke za ki dinga yin komai, don ni ma da nake yi da wahala nake yi. Maza tunda ke ma kina so sai ki yi da kanki." Fandau ji take kamar katifan ta tsage ta shiga. Ya ce, "Oya fara don ina da abin yi, in kuma ba kya so ni zan tafi ina da abin yi." A hankali ta ce, "Ni dai a'a, ban ce ina so ba." Ya ce, "Ni kuma na ce ina so." "Eh, kina so." Ta ce, "To ni yaushe na ce ina so?" Ya ce, "Ai dama ba da baki kika faɗa ba." Ta ce, "To a me na faɗa?" Miƙewa ya yi zaune ya sa bakinsa ya hura mata ido ya ce, "Ga inda ya faɗa min nan." Ya zuba lallausan idonsa cikin nata, a hankali ya sa hannunsa yana mata tafiyan tsutsa a saman idon nata ya ce, "Ga shi nan har yanzu yana gaya min, don haka fara kawai." Ta ce, "To ni ya zan yi?" Ya ce, "Ni ya nake yi." Ta ce, "Ni dai ba zan iya ba." Ya ce, "To sai kin yi." Ta ce, "A'a." Ya yi ya yi ta ce, "A'a." Da ya ga ba za ta yin ba, ɓata masa lokaci za ta yi, ya ɓata rai. Ya koma Nabil ɗin shi sak. Ya daka mata uban tsawa ya ce, "Wallahi idan na ƙirga biyar ba ki yi yanda na ce ba, na lahira sai ya fi ki jin daɗi. Uban wa ya ce ki kamo hannuna da da zan fita?" Cikin tsoro da dabarbarcewa ta ce, "Zan yi." Murmushi ya yi ya koma ya kwanta rigingine ya ce, "Fara da cire kayanki sai ki cire min nawa." Hannunta na karkarwa ta fara cire riganta, ai yana cin karo da abin da ya fi so. Don dama Fandau ba bra take sawa ba. Lumshe idonsa ya yi ya sake buɗewa ya ga ta sunkuyar da kai. Ya ce, "Siket ɗin fa?" Shi ma ta cire sai pant kawai ta bari. Nuna mata nasa rigan ya yi da ido alaman ta cire. Idonta tab da hawaye ta fara ɓalle button ɗin rigan nasa. Shi ko sai faman ajiyan zuciya yake saukewa. Yanayin yadda take gudanar da abin cikin sanyi Ya fi ta komai ɗauke masa hankali. Da ta gama cire masa rigar sai ta sake sunkuyar da kanta. Ya nuna mata wandonsa da yatsansa yana ɗaga mata rigar. Da sauri ta ɗaga kai ta kalle shi ta ce, "Shi ma ni zan cire?" Ya ce, "A nawa kika siyo ni da kike jiran na yi miki?" Cikin kuka ta ce, "Ni dai ba zan iya cire maka wando ba." Zaro ido ya yi ya tashi zaune ya ce, "Me kika ce? Ni kike cewa ba za ki yi abin da na sa ki ba?" Ba ta yi magana ba ta juya masa baya. Haushi ya kama sa ya juyo da ita da ƙarfi. A fusace ya ce, "Har kin isa ki juya min baya? Dube ki ki dube ni. Ko kina tunanin kina da wani matsayi ne a wajena? Shi ya sa za ki wani fara min jan aji? To tsaya ki ji, matsayinki ɗaya ne, mun ɗauko ki ne kawai ki mana, kina gamawa za ki koma gidanku. Dan ma kin samu na ji tausayinki zan ba ki jinina mai tsada, za ki yi yanda na ce to sai na yi miki abin da zan ba ki mamaki. Ya yi ƙwafa. Sannan Fandau a rarraune ta ce, "Zan cire." Komawa ya yi ya sake kwanciya. Button ɗin ta fara ɓallewa sannan ta zuge zip ɗin. Ajiyan zuciya ta sauke da ta ga da gajeren wandon na Adidas a ciki. A hankali ta dinga jan wandon tana bin silliɓoɓin cinyoyinsa da kallo, wanda ita kanta ta gasgata shi mai tsada ne, ba ƙarya ya yi ba. Har ta cire ta ɗaga kai tana kallonsa ya ce, "Saura gajeren." Yanzu kam ta gama ƙulewa don haka ta rufe idonta gam ta ja da ƙarfi. Ɗan ƙara ya saki ya ce, "Wayyo, a yi a hankali kar a ji min ciwo. Na ce na fasa." Ita ko Fandau a zuciyarta ta ce, "Fasa mana da ya fi ai." Ya ce, "Kin ja ido kin rufe, ni zan fara kenan?" Fandau ta ce, "Don Allah ka yi min rai, wallahi ban san yadda zan yi ba." Ya ce, "Buɗe idonki na gwada miki." Fandau a zuciyarta tana faɗin, "Tab, na buɗe na ganka a haka?" Nabil ya sake cewa, "Na ce buɗe idonki na gwada miki ko? Ko da yake ke ma kin iya, ba kina gani ina yi ba?" Ta ce, "Ai ni ba zan iya ba." Ya ce, "Ashe da wuya idan na gama ko godiya ba kya min." Ya ƙara da cewa, "To ma yi abinki, ba zan taya ki ba don ni ma ba ki taɓa taya ni ba don haka ni ma ba zan taya ki ba." Ta yi shiru wani uban tsawa ya doka mata wanda ba ta san sanda ta faɗa jikin nasa ba. Ɗago ta yayi yana, "Ke ni doki ne da za ki min irin wannan hawan? Ko haka kika ga ina miki?" Ita dai duk a tsorace take don haka kawai sai ta fara yi masa yadda yake mata amma cikin zubar da hawaye. Ba abin da bata masa ba a wasanni shi kansa ya jinjina mata don ya fita hayyacinsa sosai. Sumbatunsa kawai yake yi. Cikin dashewar murya ya buɗe idonsa da ƙyar, ita ma nata idon a rufe yake. Ya ce, "Ashe dai ɗalibar ba jaka ba ce ba mai ɗaukan darasi ce." Daga nan ya juyo da ita ya mata rufa. A ɗayan ɓangaren Nabil bayan ya baro gida, da sallama ya shigo ɗakin ya same ta a kwance ba ta amsa ba sai juya idonta da ta yi ta kalli agogon da ke jikin bango ta sake kallonsa. Har ya ƙaraso ya ce, "Sannu my one, ya jikin naki?" Ba ta amsa ba ta ce, "Me ka zauna yi ne haka ka jima tun 7 na safe amma yanzu ga shi sai ƙarfe 2 ka zo har lokacin sallah ya wuce ban yi ba. Na yi yunƙurin na tada da ƙafa ba zan iya takawa ba." Nabil ya ce, "Ayya please my one, wallahi missed call na tadda da yawa ba adadi shine da na zauna na rinƙa bi Ta ce, "Kai ma da gangan ne, ta ya za.